Ajo, ajo. Ajo, ajo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da ba zan yi sallama ba, amma saboda cikon addini ce, amma na zo ne da Allah dan Annabi akan wannan rediyo da kuke damun mu da ita, da kun hana mu bacci, kun hana mu mu saki, da Allah a rage rediyon nan. Kun ga nan na samu
Dan Allah, dan Allah, waye saurara da Allah. Kowa Wanda ya karɓe shi makwacin mai akuya ya sai kura. Gidan nan gidanka ne, haya muke a ciki?
Ba gidana ba ne.
Gidanka ne?
Kuna ɗaukar kuna shiga hakkinmu. Gaba ɗaya yanzu yaran mu sun kasa yin bacci a gida.
Dan Allah saurara.
Haka ake yi.
Bari bari.
Kuma makotaka shikenan sai ta zama hauka.
Tsaya da Allah, ai za a san mahaukacin, za a san katon mahaukacin wallahi tsakanin mu da kai, wallahi za a san katon. Ga kanan kurce san ma mahaukaci.
Ni ne mahaukaci.
Wannan gabotar ne.
Makocin ku ne.
To bari mu ga ma muna da baya goya marayu gidan ma wallahi kai masa kuɗi a biya shi.
Baba.
Wai mun zo muna damun sa.
Wannan gabotarin ne.
Kai wane ne kai a nan garin? Kar kai baka da hankali. Wane ne kai banza sha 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 har ka shigo ka ce za ka hana mutane wata yawa.
Sai baba.
Nawa kai wa gidanka kuɗi?
Kwaram.
Da kwata ka ɗaki.
Tsadar duniya kai masa kuɗi.
Nawa kai wa gidanka kuɗi?
Gidana ba na siyarwa ba ne.
Bai wani haƙƙin.
Wallahi ba ban ga maka wannan gabotarin ne yake so ya ɗaga mana hankali ya hana mu saki ba.
Ina zuwa dai.
In junan ku ci mana mutunci. A sannan Allah zai mana maganin ku.
To ina zuwa.
Kuma Allah ya fi
Wallahi ka taɓa
Tsaya mana.
abin da kuka yi ba abin da zan abin nan.
Ina zuwa dai. Idan ka taɓa hankata da hankalin waɗannan hankali na ka tayar. A da ƙaramin ɗan bilahi da zai dawo wa gidansa kuɗi sai na biya shi.
Wallahi baba mun sani.
A ci gaba da warware.
Baba goya baya goya dan duniya.
Uwa ta goci mana
Baba ka ce ni abin da muka ga dama.
Ba komai. Uwa ta goci mana
Dan Allah baba ko ta ku ɗaya daga taka wallahi sai wa ya taka. Baba dan Allah.
Ai ni da ku sai Allah.
Baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki.
Wato ranka ya daɗe. Ka san yanzu kuma damuna gashi Allah ya kawo ta, yanayi ya fara canjawa. Kuma ɗan takin nan ranka ya daɗe da ake raba kuma bana na ga ko oha yanzu shiru.
To sha'anin taki idan an kawo, ai kai ne ma mai zuwa ka je ga wani.
To ni abin da yake ba bani mamaki. Allah ya taimake ka. Wato shi wannan da yake maganar wai akai taki gona.
Ranka ya daɗe.
To ni na taba ganin akai taki gona ba a fara komai ba, kai da baka da waya.
Faɗe yake yi. Wayar da ka bani faɗuwa ta ban san inda ta wurga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara. Ranka ya daɗe, za ka yi mamakin yanayin yadda na zo. Raina a ɓaci. Wato abin da yake tafe da ni ranka ya daɗe. Saura kaɗan mu kama da wuta.
Wuta kuma?
Wuta fa ranka ya daɗe.
A garin nawa?
Har kai sai ta ce.
Gidan ka ne kama da wuta?
Gobara ce? Kai!
Gida ne karuwai ne da 'yan daudu, badda baɗala ba abin da ake a gidan nan. Ga su nan suna makotaka da ni. Ba na iya bacci ranka ya daɗe. Ba dare ba rana, ko da yaushe ni da iyalina ba mu da su suke
Shikenan sai a zauna shiru ba komai a gari. Kawai shiru gari ba wani motsi.
Ina zuwa Jantaro.
Allah ya taimake ka.
Yanzu shikenan ni to shikenan bari mu baka raunin ka zo ka zauna akan kujerar ta ko?
Allah ya taimake ka. Allah Wane
Saboda kan ɗau mataki a kai da hannuna. A ga na yi rashin kyauta saboda sun ƙure ni kat.
Mala Haruna, ka yi tunani, ka yi hankali, ka yi kuma hange da baka ɗauki hukunci a hannunka ba. Sabida haka wannan abu ni kaina ya fi ƙarfi.
Nan ya zo ne bayani ka je kai ta rauninka. Shi ya zauna.
A'a, ba haka ba ne kawai dai yayi haƙuri.
Amma dai an ce bin na gaba bin Allah. Yanzu in mataki na ɗauka a garin nan za a ce ban kyauta ba.
Ka yi hankali.
Sai in ɗau mataki.
Ka yi hankali.
Wallahi sai in ɗau mataki.
Ya yi hankali.
In dai akan wannan baɗala ce sai in ɗau
Ka ɗau mataki.
Kai, kai, Yanzu, yanzu, yanzu a
Dan me ba zan ɗauka ba?
Eh, kai ne da garin, kai ne ma.
To Allah, Me yasa kake mun haka?
Allah ya taimake ka.
Kanku ne ma ku kawo mun reni da wasa mana.
Allah ya huci zuciyarka.
Ku ya kawo ƙorafin ko ni?
Kai ne.
Kar ka kuma magana.
Ba zan kuma ba.
Ka je ka yi haƙuri. In Allah ya yarda za mu san matakin da zai zama cewa za mu ɗauka a kai. Ka ji ko? Kar ka aikata, ka yi hankali kuma ka yi tunani.
Ai kuma shi kenan ai tun da na zo wajenka, tun daga maganar da ka zo da ita na aminta ranka ya daɗe.
Da ka ɗauki hukunci a hannunka ba. Yau.
Amma shi da yake wannan magana ranka ya daɗe.
Ba cika kuma magana.
Inda daɗi shi a kawo su a kawo su
Ni su zo tsakar gidana ma, wallahi su taho tsakar gidana.
A Jamsi, abin da isa na ƙi fita na zauna ne lamu a cikin gidan nan. Ina kallon 'yan matan nan su fita ɗaya bayan ɗaya saboda ina da abin cewa kanki. Ita uwar da ba ta fi kowa sani na. Ina da sauƙin kai ga macen da nake so, amma kuma ina da ɗacin rai in na kama ta da saurayi. Dan billahi ladi in na kama ki da saurayi na lahira sai fi ki jin daɗi.
Kuma zan miki ɗanyen kada miki aika-aika. Amma in kika kiyaye dokokina, ki haƙura, ki tsaya iya ni, in na ce tsaya ki tsaya, in na ce jeki jeki. Kar kuma ki kuskura ki ginda sharaɗin da na sa miki. To in dai kika yi wannan, to in Allah da ni sauƙin kai ne da ni. Kuma dama ni ba ni da biye-biye, iya guri ɗaya nake tsayawa. Idan kika yi haka, to in Allah da zaki huce takaicin wani kayan alatu ko wani kaya na rayuwar duniya, ko maganar kayan ado, atamfa, shadda, yadi ta yogo, kowanne iri ne na zamani, les, shaddoji na galila, maganar kayan ɗaki, TV, bidiyo da duk wani abu da kike so, wala zan miki shi.
Wallahi ka kwantar da hankalinka, ni kaga ba wanda zan kula bayan kai, ban da wanda ya fi ka.
Yakwa, haka ne, ƙwarai ku.
Tunda kai ne gata na a garin nan. To ka gane?
Kuma na ji daɗi mace ce wacce Allah yi miki baiwa ta iya kwalliya. In kika sa jagira ki daɗa kyau, in kika sa jambaki ki ƙara kyau. To na ji daɗin wannan al'amari. Saboda haka zan kira ka, zan kira ka. Saboda haka in kika kiyaye dokokina, to ina da sauƙi. Amma kika kukura na kama ki da wani, to na fi guna ɗaki. Kin ji abin da gaya miki?
Na ji.
Idan kunne ya ji, ganga jiki ta tsira. Jamila ke, Jamila to ikon Allah.
In dai haka ne ba za ka samu matsala ba, ka kwantar da hankalinka, ni fa kai ne gata na.
Haka ne. Kwarai.
In Allah ya yarda ba wanda ma ni zan kula in ban da kai.
To na gode. Eh, na gode. Ai ni dama abin da nake so kenan. Ina da kishi. Amma da za ki tsaya iya ni, to ni ma zan tsaya iya ki.
To yau wato ya ka gani?
Na zaga, na sha kanya, na sha kurna, na sha magarya.
Dan ma baka zo lokacin mangwara ba ne.
Wato matsala dai ƙwaya ɗaya ce. Akwai wani gida a can gurin. Na zo na wuce.
Nan haka?
A nan bayan nan yake.
To eh.
Na zo na wuce.
To.
Na ga mutane mata da maza an cakudu, ana tarere, ana bushe-bushe, ana baɗala. Ai an daina irin wannan jahilci.
Na mako, kai na mako, kai ka kiyaye kanka da wannan magana.
In kiyaye kaina?
Eh, akwai dalili. Kaga wannan magana?
Eh.
To ka bar ta ni da kai. Wallahi kar ka jawo min a garin nan ka ja kanka.
To ai ni da yanzu idan na koma birni zan je in gaya wa hukumar Hizba, domin ita take yaƙi da irin wannan baɗala, sai ta kakkaɓe baɗala a wannan jihar.
Sauke murya kasa kasa. La ilaha illallah. Kai na mako. Na mako ni nake maka magana fa, ina kasa da magana kai kuma kana ɗagawa. Na mako wuri na ka zo. Ka gane? Ba can gidan ba.
Jantaro, a tsari na shari'ar musulunci, irin waɗannan abubuwa da ake gaba ɗaya maguzanci ne.
Ina jin ka. Eh eh.
Shari'ar musulunci ba ta yarda da irin wannan tsarin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan me a gari za ku zauna ku yarda da irin wannan? Sannan kuma ni na gano illar, zan koma birni in je in sanar da hukumar Hizba ta zo ta hana wannan baɗala, sannan ka ce in shiru da bakina.
Kash. Ina ci haka bari kana ki. Dan Allah ka rufa mun asiri. Ka rufa wa kanka asiri, ka koma garin ku lafiya. Ni ma ka bar nan lafiya.
To shikenan.
Yawwa. Ni shine kawai shawara ta da kai. Eh.
To amma ko kuma kai ma dai kana zuwa ne?
A'a, ba wannan ne zancen ba. Ni dai na fi son mu zauna lafiya.
To amma yanzu a ce a gari kamar irin wannan a riƙa masha'a. Ga malamai a gari, ga iyayen mu saraku na musulunci, a ce amma an kasa tsawatar wa mutanen nan.
Babu daɗi. Amma dai ka ban magana ya fi.
Kuma ga dukkan ai ko a birni ba da take matattara, ai an daina irin wannan. Birni ka san haɗa.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya madalla, a da lafiya, madalla.
To Allah sauke, Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayen mu, Allah ka gane da
Yawwa eh, amin amin, amin amin, amin amin.
Ina jin ka. Ina zuwa dai. Kaga, tunda na sa ka aiki, to ni ya kamata in neme ka. Ina zuwa dai tukun. Ai, ka san na san darajar ka yi tunda in sa kai mun aiki ko? Duk abin da ikama na tanadi kayan aiki kuma na ajiye wakilai da za su kula da ku. Ɓangaren kuɗi da abinci. Yawwa, maganar siminti in ya yanke a samu na dabo. Ɓangaren katako a nemi gali. Zan shigo da daddare. Shi kenan. Kuma a tabbatar cewa tayil ɗin ya kawo hatsakar gida. Yawwa, to shi kenan. Ya aikin naku lafiya. To madalla. A ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Abin da ya sa na tura ka zo, wato har kullum an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanye.
Wannan haka yake.
Yawwa. Duk mutumin da yake so zai yi wani abu da isa a gabansa don cimma buri, to ba wanda ya kamata ya zo ya hana shi. Ni ina barin gidana na zo nan, na haɗu da abokanan warwashewa, a warwashe yadda ya kamata, a wataya, a bararraje, to an fara sa mana ido. Shi isa na yi maza maza na fargar daji, na ce to bari in tura maka akan aikinku.
Haka yake. Gaskiya.
Da zarar an zo za mana barna, to zan ɗauko ma waya.
Wannan haka yake. Haka.
Kuma da ka zo duk wanda aka samu a karya.
A gurguje za mu
Duk wata ƙofa a sa mota. Ni kuma da taɓa ɗan Dauda a nan gidan, da a tada hankalin ɗan Daudu, ƙwara ta da hankalin iyayena.
Gaskiya ne.
Da a taɓa ɗan Daudu a nan gidan, ko a taɓa yadda ndi mai zaman kanta, wala ƙwara taɓa gonar kakanmu. Wannan sabon da zai taɓa hankalinsu. To saboda haka ranka ya daɗe, in dai harka ce ta warwashewa, ni ne ƙarshe, ni ne kuɗin gurin haihuwa da haihuwa.
Wannan haka yake.
Yawwa, shaidu kwata ta warwashewa. Sakatariyar ƙaramar hukuma ta warwashewa da karuwa da 'yan daudu. To ni ne nan.
Haka ne.
Ni ne chief manager.
Haka ne.
Ranka ya daɗe da kaji wayata.
To.
Ai maza to.
Ba matsala. In dai za ka riƙa wannan turan. In dai za ka riƙa wannan turan.
To ranka ya daɗe.
Mu ku akan a shirye muke a koyaushe.
To shi Shikenan.
Mu zo mu ma aiki yadda ya kamata. A riƙa sanar da mu.
A yanzu ma akwai kyauta ta musamman. Akwai kyauta ta musamman. Ni da abin da nake buƙata da na buga waya ka taho. Kawai ka taho.
Ajo, ajo.
Ina na je ne.
Ajo, ajo.
Yalla bai. Wannan.
Ajo, ajo.
Rike wannan. Kai ka san yadda za ka kasafta shi.
Baban bariki.
Ya, ba komai.
Sai baban bariki.
Ai na gaya ma tun na ce ga wannan ka taɓa. To 120,000 na ɗan taɓa tukuna.
In dai an kira mu. In dai an kira mu.
Ba komai.
A gurguje za mu.
Bariki. Sai baba.
Malam, an fito? Wallahi gaba ɗaya zuciyata ta kasa natsuwa. Hankali na a tashe yake. Ni yanzu damun so nake in same ka in gaya ma dan Allah dan Annabi a yafe mu. Duk abin da na yi wannan yarinya wallahi sharrin shi ne, ni kaina ban san me yake tunzura ni ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Shikenan. Amma dai ni babban matsalar da take damuna, yarinyar nan tun tana ya karama kika riƙe ta, kuma canja halayenki shine kullum zuciyata take ta mamaki akan abin da ya faru. Kuma ki sani yarinyar nan na daɗe ban samu haihuwa ba, na ta roƙon Allah, Allah ya bani ita, ita kaɗai, kuma ana haihuwar ta uwarta ta rasu. Kuma ke kika shigo gidan nan kika ci gaba da raina yarinyar nan tun tana ya kankanuwa, babu wanda zai shigo gidan nan ya ce ba ke kika haifi yarinyar nan ba. Amma Allah cikin ikon sa ziga ki ake, ke kika ziga zuciyarki, kika ziga kanki da kanki, wani abu ne, shaidani ne, menene ya shiga jikinki, ke kika sani, kika canja ra'ayin yarinyar nan masifa iri-iri. To gashi ta fita. Yanzu babban matsalar ban san halin da yarinyar nan ta ciki ba.
In Allah ya yarda tana cikin ƙoshin lafiya, in Allah ya yarda ni dai kawai buri na Allah ya bayyana da ita kuma a yafe mu.
Shikenan, tunda kin nemi afuwa, Allah ma mu ne masa laifi, mu roƙe shi afuwa kuma ya mana, domin shi ne shugaban masu afuwa, shi ne shugaban majikan masu roƙo. Don haka na yafe maki, kuma zan ci gaba da neman yarinyar nan. Allah da Allah zai bayyana ta. In Allah ya bayyana ta kuma sai kenan, sai ki zauna lafiya da ita. Kuma zan ci gaba da neman ta. Za mu Allah zai bayyana.
Bayyana da Na shiga uku, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah dan Allah ka yi haƙuri, wai Allah na.
Ai na ga miki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Gafara nan ban guri na ga miki. Zan yi fata bilal kuma yi fata nike.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ne na gaya miki.
Allah ga ya wuri, wallahi ba saurayi na ba ne ba.
Ai na gaya miki wannan.
Dama abin da ake gaya miki.
Wadaba.
Na'am.
Wadaba. Daba wadaba. Wadaba ki ƙyale ni. Ki ƙyale ni.
Ta ya haƙuri.
Ki bar ni kashe ta kashe. Wannan kashe ta. In kashe ta kashe banza.
Haka ne.
In kashe kin kashe. Alƙur'an sai na ta kashe. Alƙur'an.
Hada ni? Jikin ki ya gaya miki da wanda
Allah ga ya haƙuri.
Ai abin da nake so in gaya muku duk gaba ɗayan ku, wannan dai shawara zan ba. Duk yarinyar da ta ce ta kula dajuro, dama ta san me ta ɗauka. Tunda kishi ne da mutumin da kuke daduro da shi, ko ma wane ne baya son ya ganki da kowa a waje, baya son ko da gaisawa ko tsaya ku gaisa. To amma ku ba kwa jin magana. Wannan magana kullum gaya muku nake, in gaya muku da safe, in gaya muku da rana, in gaya muku da daddare, duk ba kwa ɗaukar wannan abu. Kun ga kwa kowace tana tare da cin duka. Ni ko ba da damar da zan ce wai yau ana dukan gidan kuna daduro da mutum cewa wai in taimake ki, ni ma sai ya haɗa da ni. Idan ma za ku kula wani saurayi, ku yi shi a ɓoye, tunda babu yanda za a ce wai kin riga kin fito bariki dan mutum ɗaya. Bariki ba dan mutum ɗaya kika fito ba, amma ana yi da dabara da wayo. Ku yara ne, ku riƙa kula kowa, amma ku kula a ɓoye.
To menene da me za a fasa? Shirin ba na Allah ba ai shiririta ne.
Gaskiya.
Eh? Gaskiya nake faɗa. In kuma kun ji ruwan ku shi yasa da aka kama dukan ki muka zura ido, me za mu iya taimaka miki da shi? Sai dai mu miƙa taɓarya ko itace a jibge kin iyakacin ta an karya ki ya fita da ke ko kuma ki kai kanki gidan ɗori. Ke kika kawo kanki. Ki ji mu wannan maganan mana.
Wallahi haka ne kawa.
Na ga kina kallo na dole in faɗa.
In dai wannan ne Allah ya yarda ba za a ƙara ba.
An ga miki jikin ta ƙauraye la'asar. Gashi na yanzu ni ban iya noma ba. Duk wani aikin da ɗa namiji zai fita ya je ni ban iya shi ba. To ni yanzu idan na bar gidan kuma zan yi da raina.
Ayo bara za ki tafi mana. Duk jikin ku ya sanyi, duk jikin ku ya la'asa. Ku saki jikin ku mana. Ku saki jikin ku ku warwasa. Na ga duk jikin ku ya sanyi.
Ga uwar daba. Ga uwar daba nan, uwar daba ce, ga uwar daba nan. Ga uwar daba, baban bariki.
To ku kwantar da hankalinku. Duk wani mai wani tashin hankali.
Muna ji baba.
Ko wanda yake ganin cewar wannan harka za ta zo ƙarshe. To ba ta zo ƙarshe ba. Domin na riga na wa tukar hanci. Na kirawo jami'an tsaro ƙwar gidana. Ko kuma na taƙaice muku shugaban 'yan sanda na wannan ɓangaren.
Yawwa.
Ya zo mun yi maganganu da shi mun ƙare, na yi sallama mai kauri. Kuma na gaya masa cewar an sa mana ido.
Yawwa.
Ba wani mutum da ya isa iga ƙarshen mu, wallahi sai dai mu ga ƙarshen.
Gaskiya ne.
To saboda haka ku daina tada hankalinku, tashin hankalinku shine nawa. Domin ku ƴaƴana ne, ni kuma babanku ne.
Gaskiya.
Ni babanku ne. Eh, ni babanku ne.
Sababa.
To saboda haka sakamakon wannan nasara da muka samu, sai na tsaya ne nazarin wasu tsare-tsare akan ci gaban ku.
Gaskiya.
Ke idan Allah ya kai mu jibi za a yi ajinki.
Sai baba.
Lashe moni. In Allah ya kai mu jibi lashe moni ajinki. Yawwa. Sai a daina sai a kwanan farin ciki yau.
Gaskiya.
Kuma za a bugo kati a raba, na fara runtuma kati kwai na yadda.
Ni kuma yaushe za a na, saboda na riga na gama raba goron gayyata ta gari gari, ƙasa ƙasa na kai.
A'a, ai baki gane ba. Ku kawayen ku tunda kuna da baki daga nesa, mai mujiya kwangwalan daga tsalle.
Marabantas.
Akwai na Shagamu ma.
Kurmin kogi abin da ya kai ƙwalori ta hawar ogari.
Har Shagamu.
To har Shagamu. Shi ne nake so in an yi wa Fatima sai ai wa ita Jamsi, sai kuma ai miki. Ba wani mai magana.
To ban sani ba ni yaushe za a yi mana koko na fi kowa bakin jini ne.
Baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, babanmu, baban bariki, baban bariki.
Ƙawata ya dai?
Wallahi ke dai ki bari kawai. Ƙawata wai ya zancen tafiyar mu gida ne.
Biki ci abin da baban bariki ya ce ba?
Idan aka yi lashe wani ajo nawa za a yi? Ki bari idan aka yi nana ki za a yi sai mu tafi.
Ni fa irin wannan kaskancin da wulakanci irin na karuwanci da rashin gata gaskiya ni ya ishe ni. Tsakani da Allah idan ba za ki tabba ni zan tattara kayana in tafi in ƙyale ki.
To shikenan ki bari idan aka yi ajin lashe wani sai mu tafi.
Allah ya kai.
Ƙawata kar ki cinye ni.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.